أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi alkawari cewa yau insha Allah bayan sallar magariba. Na'am, me sunan tsohon nan zuwa shi? Yawwa, malam yawo. Wanda ya kamata a ce wannan tsofaffi na Dutsen Tanshi sun kira shi sun zaunar da shi, ban san me ya faru ba, babu me yake a cikin littafin da yake karantarwa. A ko wani littafin tauhidi da yake yana babu mai ko a hukum bai gari ma zalla ne ko menene. Ya zo ya dinga kwaba yana shirme. Yana cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na nemi bidiyon ban gani ba ne, kamar sun sauke ko sun editing karatun da aka yi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, har zuwa ƙarshen hadisi. Sannan kuma yake cewa lallai za mu yi rayuwa ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a garin Makka. To ban sani ba, ƴan masallacin ba su san rayuwar da manzon Allah ya garin Makka ba ne oho. Ko kuma ya gaya musu gaskiyar rayuwar da manzon Allah ya garin Makka ne oho. Ka ce za a yi rayuwa a garin Makka irin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da mushrikai. To tambayin da muke maka shine, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tabbata a garin Makka manzon Allah bai shiga shirkan mushrikai ba. Ka tabbata da haka, mu ma mun tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bi mushrikai akan abin da suka yi ba. Sannan a garin Makka mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi fito na fito da su ba. Wanda mu ma kuma kullum muke kira kenan. Cewa za mu yi inda manzon Allah ya yi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musulunci gabaki ɗaya ya zo ne ya hana ka shirka da taimaka mushrikai. Sannan ya zo ne ya hana ka zalunci da taimakawa azzalimai. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa duk wanda ya yi taimakawa azzalimi, musamman shugaba azzalimi, ya taimaka masa akan zaluncin shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zai sha ruwan alkausara ba. Ba a taimakawa. Idan aka samu shugaba azzalimi, ba ma kafiri ba, azzalimi, haramun ne ka taimaka masa. Kuma Qur'ani, ayoyin Qur'ani da yawa sun zo ba a taimakon zalunci kwata-kwata. Ashe me za mu yi? Sai mu yi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a garin Makka. Mu ma mun yarda da wannan. To amma dai ban sani ba ko bai ga ba ƴan masallaci ya manzon Allah ya rayu a garin Makka ba. Za mu yi takaitaccen tarihi kaɗan da irin ƙalubale da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riska a hannun mushrikan Makka. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa ya bi mushrikai akan shirkansu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa a garin Makka. Shekara 3 na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta abun sa ba ruwan kowa da shi. Ba abin da ya shafa Qurayshawa da manzon Allah. Shekara 3 na farko lokacin zai je Ka'aba ya sallah, zai je, ba ruwansu da shi. Amma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kafirta su, yana aibata allolinsu, to a lokacin ne sai ran Qurayshawa ya ɓaci. Sai suka fara ɗaukar mataki iri-iri akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi Mukhtasar Sira, Siratul Rasul na Muhammad bin Abdul Wahhab, shafi na 82, da ya zo yana magana akan sha'an Zaid bin Haritha, da ya zo a can shafi na 83 sai yake cewa wa aslama Waraqata bin Nawfal wa fi Jami' at-Tirmidhi anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'ahu fil manam.
في هيئة حسنة ودخل الناس في دين الله واحدا بعد واحد وقريش لا تنكر ذلك حتى بادعهم بعيب دينهم وسب آلهتهم. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a garin Makka, ba ruwansu, in ga dawa kai addini, in ga dawa kai addini. To yaushe aka fara rikici tare da su? Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga aibanta allolinsu, ya dinga zagin allolinsu. To wata launi ya ce, a to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zai zagi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya zagi. Abin da ake nufin zagin alloli shine shi mushriki kowane zamani in ka zo, idan ka ce masa abin da yake shirka ne, wannan allolin nashi ba zai amfani da shi ko bai cutar da kawai ba, sai ce kai mai kai zagi. To haka suke haihuwa. Kakka bi malam wane, kakka bi waliyi kaza, kar ka bi kaza. Iya abin da aka faɗa kenan. To sai mushrika sai su ce kai zagi. To su ma manzo Allah ya cewa ku bar allolin ku Lata da Uzza sauransu, ba sa amfani da ku da komai, addini da hukunci gabaki ɗaya na Allah ne. Sai suka ce to yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zagin allolinmu. Me manzo Allah ke cewa? Wa annaha la tadurru wa la tanfa'u. Allolin da kuke bautawa fa bai cutarwa, baya amfani da ku. Sai ce fahina idin, a lokacin ne shammaru lahu wa li ashabihi an saqil adawati. Lokacin sai aka fara mai adawa tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu buga misali a nan garin. Shekaru 2 ko 3 da suka wuce, ko mu ce shekara 3 haka da suka wuce, a nan garin akwai wanda yake da adawa da mu? Har masallacin Izala muke zuwa muke wa'azi. Ko ba haka ba? An yi wannan zamanin. Abu Jahal na nan anguwar, tare da shi har zama muke a mitin, kawai tare ake. Shi dai Abu Jahal ɗin nan. Yarinyar sama nan taimakar karatu wajen shekara 3 tana karatu a nan makaranta. Kyauta. To kun ga duk ba a sami adawa ba. Amma lokacin da aka ce a'a, wannan abu da ake shirka ne, ko babu dalilin wannan shirka, saboda haka a daina yi, kuma masu wannan shirka arna ne, to sai adawa ta fara. To kaji asalin izharud din. Amma din da kake da addinin ka, shi yasa ita ƙasar Najeriya mai tace ka je ka yancin addinin ka yaushe inda zaka yi addinin ka, mai yin addinin wani addinin baka aibata shi, baka zagin sa, baka kiran shi arne, to kai tai. Yanzu da za ku tara matasa, wallahi in sun kai 10,000, sai ku ce ku ga addinin da za ku yi, amma da za a ji ba kwa cewa arna arna, ba kwa cewa kafirai kafirai, ba kwa cewa mushrikai mushrikai, na rantse da Allah za su ƙyale ku, ba abin da za su yi muku. Wannan ita ce sunna. Saboda gane cewa shi duk lokacin da za a yi izharin din na gaske, to dan babu zaman lafiya. In ka kana zaman lafiya, to ka ɗauka musu lakum dinukum waliya dini, wata kai ka yadda su yi addinin su, kai ma kai addinin ka. Ba za ka ce zuwa coci kafirci ba, mai zuwa coci kafiri ne. Ba za ka ce tsafi kafirci ba, mai zuwa jabuka kafiri ne. Ba za ka ce demokradiya kafirci ba ne, mai yin demokradiya kafiri. Ba za ka faɗa haka ba. To in dai haka za ka yi, to su ba su da matsala. Shi yasa da daɗewa ka zo kana cewa eh, demokradiya kafirci ne, amma sai kai shiru, sai ka ce jama'a, demokradiya kafirci ya kamata mu daina kafircin nan. Ina ga maka har awara sai an saya maka, ba wanda ya zage ka, za a baka duk wani abu da kake so. Amma da ka ce demokradiya kafirci ne, me yin shi kafiri ne, to nan ne ake raba. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai tashi ɗaya mushrikai suka hausa ba, sai lokacin da ya zo ya nuna cewa abin da suke yi kafirci ne kuma ba zai amfane su ba duniya lahira, sai ka yi suna cewa kana zagi mu, kana yi wa malamai rashin kunya. Haka za ka ji suna cewa. To kaga wanda ya san tarihi ba shi da matsala, amma wanda ba shi da tarihi ne shi yake da me? Shi yake da matsala. To wannan fa abu ya ci gaba, in ga muku, garin Makka ta ɗau zafi tsakanin mushrikai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta kai akwai wasu gida, gidan albarka, shine Alu Yasir. Wannan gida sai aka kama baban shi Yasir da maman da ya matansa Sumayya da kuma ɗansu Ammar.
Sai da ta kai ana musu azaba a garin Makka, an sa su a rana. Wata ran Abu Jahal kawai sai ran shi ya ɓaci, yana tafiya sai ya ga wannan Sumayya ana azabtar da ita, kawai sai ya buɗe ƙafanta, sai ya ɗau mashi ya caka a farjinta ya kashe ta. Akan me? Akan musulunci kaɗai fa. Shi yasa shi Muhammad bin Abdullah sai ce Sumayyatu awwalu shahidati. Wanda ta fara shahada a musulunci ma gabaki ɗaya wace ce? Mace ce, ba ma namiji ba. To yanzu mazan ma ba su yi addini ba sai mace. Kai yanzu namiji ma ana maka kana jin tsoro, ba ka so ka zo masallacin da za a ce jihadi ko musulunci ko kaza, kana kyakkyar ma. To ina mace kuma yaushe ma tana zo sai addini? Amma ku ji a musulunci wanda fara shahada mace ce. Abu Jahal da ya wuce ga ana azabtar da ita da ita da mijinta da yaronta, kawai sai ɗauko mashi sai caka a farjinta sai kashe ta. Haka manzo Allah ya rayu a Makka. Wani ya sha manzo Allah ya rayu a Makka babu rikici ne kwata-kwata, an yi salamun qaulun min rabbir rahim. Ya sha shi aka yi kawai aka wuce. To shi lokacin abin da Sayyidina Abubakar yake yi shine idan ya wuce ya ga bawa ya musulunta ana azabtar da shi, sai me? Sai ya sai da shi, sai ya sai sai ya yanta shi. Har ya kai babansa yake cewa kai kuwa ya bunai, kullum sai ka dinga sayan raunanu, ka sayan mana mai ƙarfi mana ya taimaka maka. Sai cewa shi yayi saboda Allah ne kuma ya samu ladansa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jira gani ake ɗauko Bilal, ake sa shi a rana, ana ɗaura dutse babba a saman mai kirjinsa, ana dukansa. A waƙa fa aka ba fa Madina ba, a Madina kai saka musu wannan ne, a Makka ne. Ana dukansa, ana dukansa, suna cewa ya ridde bar addini, yana cewa ahadun ahad, yana la ilaha illa, yake cewa wallahi da ya san kamar da zai bata musu rai da me da sai ya faɗe ta wanda ya fi wannan. Manzon Allah nan fa haka yake cewa ya ga Ali Yasir ana musu azaba sai ce me? Isbiru ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. To kai yanzu ka gaya mana an taɓa muku wannan azaba akan demokradiyya? Dan Allah ba sai Tinubu ya fitar da biliyoyi ake zaɓen ba. Sai an ba ku taliya, an ba matan ku turmin zani, an ba limaman ku mashina. Ma kuma dan baka da hankali sai ka ce wai a rayu inda manzo Allah ya rayu a Maka, amma kuma kaje kana shiga. Kai ba wannan ba fa, akwai wani sahabi guda ɗaya, Arit bin Hatim ko in ba manta ba. Shi abin da suke masa shine kama shi suke su dinga gasa shi. Su dinga me? Gasa shi suke. Aka ce man da ke zuba a bayansa na garwashin shi ke kashe me garwashin da ake sa shi. Amma ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce manzon Allah ka duba wannan halin da muke ciki. Ka taimaka mana, babu mafita ne. Manzon Allah ya daka masa tsawa. Ka ce tir da kai, ka cika gaggawa. Al'umman da suka zo a bayan ku, mutum ne za a kawo shiga shiga zarto a ce ko ya bar addininsa ko a raba sa gida biyu, sai ya zaɓi a raba sa gida biyu. Ina hadisul gulam? Ashabul ukhdud ina suke? Wuta aka kafa wuta, rami aka sa rami aka zuba wuta, yan garin duka ake layi, ko kai ridda ko a saka a wuta. Ina shi malamin yaron? Ina wazirin malik ko jalisul malik? Zuwa da shi aka yi da zarto, aka ce ko kai ridda ko a yanka ka. Ya ce wallahi ya tsaya akan addininsa. Aka sa zartan nan tun daga nan aka dinga girgirawa har sai da aka raba shi. Manzon Allah yake cewa sahabbansa kun cika gaggawa da yawa. Wasu ga abin da aka yi musu ma ba su yi sassauta sai ku yi haƙuri. Wallahi aka wannan sahabi ya tashi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, ya ci gaba da haƙuri. To ga mana mun shiga wannan halin. Fa mu kai wannan halin ba. Shi yasa da abu yayyayyai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama suka yi hijira zuwa garin Habasha. Domin shi hijira zuwa garin Habasha in hijira su cewa lalle to tun ga yanzu dai mushrikan Makka sun kasa daina azabtar da musulmai, su kuma musulmai kun san ba za su yi ridda ba ko? To yanzu ya za a yi? Sai Allah ya umarce su su tafi ƙasan da za su iya addini.
Mun sha faɗa muku, idan aka ce hijira shine ka bar garin da baka iya bayyana addini zuwa garin da zaka mai bayyana addini, kuma wajibi ne har tashin kiyama. Hijira ba wai daga garin musulunci zuwa garin kafirci ba shine hijira, a'a, wannan ba shi haka ake nufi ba. Domin Habasha a lokacin garin menene? Garin kafirci ne. Maka garin kafirci ne, Habasha garin kafirci ne, amma kuma sai aka kira shi hijira. Ashe hijira ka bar garin da ba za ka yi bayyana addini ba zuwa garin da aka mai bayyana addini, ko da garin da aka tafi shugaban garin kafiri ne. Wannan shi ake kira mai hijira, kuma wajibi ne. Idan ka kuskura ka yi hijira kuma ka yi bayyana addininka, na rantsa da Allah kana cikin hatsari, akwai wanda suke ganin kayi ridda. Saboda haka dole ne sai kai addini. Shi addinin babu makawa sai an yi sa. Kamar yadda ka san dole ne sai ka nemo kuɗi, ka nemo abinci, ka ci abinci, to addinin ka yafi wannan muhimmanci a gare ka. Kamar yadda ka san dole ne sai ka yi numfashi, to yin addinin ka yafi wannan muhimmanci a gare ka. To duk da wannan hijira da aka yi, mushrikai ba su dakata ba su haƙura ba. Suka ci gaba da azabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai a ƙarshe fa mushrikai da suka ga abin ba zai yiwu ba, sai suka dinga ɗaukan mataki kala-kala, wanda wannan mataki za ga irin shi ne yau ƙasashen arna da mushrikai suke ɗauka akan wanda ya ce zai addini. Mun sha faɗa, mun sha karantawa a nan The New World Order, wani littafi da suka cewa sabon addini da za a yi a 19th century zuwa 20th century. Suka ce a cikin littafin duk wanda ya dage sai ya yi addini na irin musulunci, suka ce to abu biyu za mu yi masa, ko mu kashe shi ko kuma me mu tsare shi a gidan yari. Haka suka rubuta. To yau ka auna duk wanda zai addini na gaske, me za a masa? Wannan za a yi masa. Kuma duk wanda yake tsoron yin addini yau a cikin mutane, tsoron me yake ji? Kar a kashe shi ko kar a me a ɗaure shi. Ya tara iyali, to in ya zo addini ya san za a kama shi a ɗaure, to wa zai kula da iyali? Kaga babu yaƙini. Babu yaƙini. Yana ganin tun ga yanzu ya ce zai bi Allah, to Allah zai wulaƙanta shi. Abin da kuke faɗa kenan. Amma idan ka ce za ka yi musu kafirci da musulunci ka ɗan more duniya, kana ganin Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Amma yanzu ka zo ka yi addini 100%, kana ganin a ina yaka ai za a kama ni, za a kulle ni, ai ina haka za a wulaƙanta iyali ni, ai ina haka za a kashe ni. To kaman kana cewa abin da sabon suka yi su kaman ba daidai suka yi ba, kaman ba su da wayo ne. Abin da annabawan suka yi kana cewa kaman ba su da dabara ne, ya za su bari a musu haka? Kuma alhalin Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ishe bawa komai, ya ishe ka komai da komai. Alaysa Allahu bikafin abda. Yanzu kana nufin Allah bai ishe ka ba? Shine kawai fasan da zaka ke. Lokacin da kake ake cewa zuwa addini kana jin tsoron dauri, kana jin tsoron kisa, to wancan ayan kake karyatawa. Shi sa Allah ya ce wa yukhawifunaka bil ladzina min duni, suna tsorata ka da waye? Da wani kuma bayan Allah. Haka shaitan yake. To kaga wannan shine abin da fa ake ciki. Kuma sunna ce muka ga muku ta Allah subhanahu wataala, ba zai canja ba. Sunnan ne tana tafiya. To bayan zafi yayi zafi, abu bai yi ba, sai Qurayshawa suka fara fitowa kirikiri. Da suna yi wa Abu Talib, suna masa me? Kara. Da suna masa kara. A ƙarshe suka kara ba zai yi ba. Sai fa kallon Abu Talib ido da ido suna cewa ka ba mu Muhammadu mu yanka. Shikenan kawai. Kaga sun ɗau anyan azabtar da sahabban, sun ga kullun addinin sai karuwa yake yi, matasa sai shiga suke yi, suka ce yanzu kawai kunkuru kus ta kare, ka ba mu manzon Allah mu yanka. A wata ruwa aka cewa Walid bin Mughira, baban su Khalid ko, ya ɗauko ni yaron sa Ammara suke kiran shi, yana cikin mafi kyawun Qurayshawa a lokacin. Sai suka yi dabara suka ce to shikenan, ai an-nafsu bin nafsi. Suka ɗauko wannan saurayi suka kai wa Abu Talib, suka ce to gashi mun baka yaro mai kyau mai ƙarfi kamar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ma ba mu yaron naka mu je mu yanka. Sai ya ce musu ah, kuna da wayo fa, ni zan ba kun bani yaron ku in ciyar da shi, ba shi tufafi, ni kuma in ba ku yaro na ku je ku yanka, ba zai yi ba. To suka ɗau wannan mataki, suka ga bai faru ba, sai suka ɗauko wani mataki da duk duniya shi ake ɗauka. In dai mushriki ne kafin a kowane zamani, shine me? Tattalin arziki.
Sai a duba a gaya ina tattalin arzikin ku yake shigowa. To sai a ƙoƙari me a daƙile. A nan garin ku duba, kullum aka ɗan yi hayaniya yiwu, sai ga yara sun janye me, iyayen yara sun janye me yaransu a makaranta. Me tunaninsu da 'yan garin? Cewa da kuɗin makarantar muke cefane. Eh, plan ɗinsu kenan. Ana ɗan wata hayaniya ru ru ru, in za a dawo hutu makaranta ba gani yara sun dawo. Sai a je a janye yara. To shi da su Abuja sun sha da kuɗin makarantar ake me ake cefane. To bari a datse ta. Shi yasa in kana da awa sai ka zama mai wayo, kakka yadda a sai na kake samun kuɗi. In ba haka ba wallahi sai sun bi ta wannan hanyar sun datse. Shi yasa lokacin da America ta zo tana nata siyasar, lokacin da Qatar take taimakawa masu 'yan Hamas, me aka wa Qatar 2019? Sai aka sa mata takunkumi. Saboda wannan hanya mai ƙarfi wanda kafiran da da yanzu suke amfani da shi wajen datsa da'awan musulunci. Saka sai ka dinga kiyayewa. Shi yasa da wahala kai wannan da'awar ka je kuma ka buɗe provision a unguwanku. Yanzu ya kake ganin da ce a garin nan ina da wani ina provision. Ya kake ganin zai faru? Ba zai yiwu ba. Ba za a zo a siya ba. Sai daga kwana da yunwa, sai da ka mutu da yunwa. Mushrikai kenan. To ba san mu tuntuni mun riga mun san abin da kakannin suka yi a baya ba. Shi suka yi a baya. To su ma a nan da suka ɗau wancan mataki bai yiwu ba, sai suka fara neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai a ba su shi shi kashe. Sai suka musu hisaru Bani Hashim fi sha'b. Wannan shine me suke kiran takunkumi da aka saba Banu Hashim saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Qurayshawa suka cika suka batsa suka haɗu cewa za a zo a ba su manzon Allah su yanka ko kuma a sa masu Banu Hashim tattalin takunkumin tattalin arziki. Sai mala ya ce walam majtama'u mu'minuhum wa kafiruhum ala man'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ijtama'at al-quraish fa'ajma'u amrahum ala an la yujalisuhum wa la yubayi'uhum wa la yadkhulu buyutahum hatta yuslimu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lil qatl. To sai suka ce to daga yanzu babu wanda zai ƙara zama ya zauna ma hira, in aka kana hira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da Banu Hashim, to zaka shiga matsala. Ba hira, babu zama tare, babu kasuwanci, ba za a siyar ba, ba za a siyar musu ba. Suka ce ba za a ƙara zuwa gidansu ba gaba ki ɗaya. Sai aka samu wani anguwa aka keɓance su duka su ne a wajen. Ba a kai musu ruwa, ba a kai musu wuta, babu wani abu da ake kai musu. Suka ce har sai an ba su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yanka. Idan ba a ba su manzon Allah sun yanka ba, suka ce ba su dina ba. Wa katabu bidhalika sahifatan fiha uhudun wa mawathiq. Sai ka samu wata constitution suka rubuta. Kowa ya sa hannu, kowace kabila ta ce me, ta ce ta yarda. Haka ake yin constitution dama. Constitution ɗin nan naku da ake da shi da jijjiniyar nan, suwa suka rubuta? Ina Rimi wancan na Kano, Abubakar Rimi ake kiran shi ko wane ne? Tsohon gwamnan Kano. Ka je akwai bidiyo da ce su suka rubuta constitution ɗin da kansu. Da su aka rubuta yarjejeniya. Albani Zaria ma ya taɓa ya je lokacin da ake rubuta me yarjejeniya. To su ma haka suka rubuta yarjejeniya cewa ga yarjejeniya da za a yi. Rubuta yarjejeniya ba shi ba ne kafirci a musulunci. A'a, me yarjejeniya ya kunsa. Kaga wannan yarjejeniya ta me? Ta kafirci, ta kafirai. Cewa sai an ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da suka rubuta a ciki. Allah ya kafalu min Bani Hashim sulhan abadan. Cewa ba su tare da Banu Hashim, wala ta'khudhuhum bihim ra'fatu hatta yuslimuhu lil qatl. Sannan ba wanda ya ji tausayin su. Da aka rubuta jeniyan shine kabilan ka ta sa hannu, babu ran da wani abu zai faru ta ce kai ita ta ji tausayi abin da yayi yawa, ita ba ta ciki. A sun riga sun sa hannu a ciki. Fa amarahum Abu Talib an yadkhulu shi'bahu falabis Na'am. Sai suka zauna a wannan waje shekara nawa? Shekara 3 aka sa musu takunkumi. Shekara 3 fa. Malai yake cewa washtadda alaihimul bala'u, bala'i ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Banu Hashim tsanani. Amma ka ji manzon Allah ya ce ku zo mu shiga ba, saboda mu samu sauƙi, a samu tsaro. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa haka ba. Wa qata'u anhumul aswaq fala yatrukuna ta'aman yadkhulu makkata wala bai'an illa badaru fashtaruhu. Suka hana su kasuwanci gabaki ɗaya. Abin da suka yi shine, idan aka kawo kaya garin Makka, kafin ya kai wajen su Banu Hashim ɗin nan, su wa'annan mushrikai sun sai kayan gabaki ɗaya. Kaji, sun sai kayan me gabaki ɗaya. Shi za ka kiyaye, idan kana da awan tauhidi kuma kana izharin dini, sai suka san ina kake zuwa kake amso kaya, kana wata da kana sai da manja ne, man gyaɗa ne, ko kana sai da hula ko takalmi, to na rantsi da Allah har mai baka supply din na Kano sai an je an nemo shi. Za a ce da kawai kai ya ƙara baka, in ba ka shi ma a ce mai a masa barazana. Haka ba abin yake ba. To kaga shi yasa lallai Allah subhanahu wataala yake kyautata wa mu'mini a lahira. Wannan bala'i ta ko ina malam. Kai da ba a magana neman aure ko? Kai dai ka san ba inda zaka zo kai izarin dini kuma ka je ka nemi aure a baka. Ba zai yi ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai in ba izarin din kake ba. Sai dai in za ka yi saffa saffa, sama sama. Malam yake cewa wa mana'uhu an yasila shay'un minhu ila Bani Hashim hatta kana yasma'u aswata nisa'ihim yatadaghawna min wara'i sha'bi min al-ju'i. Wallahi a garin Makka baka anguwa amma kana jin kukan mata da yara saboda me? Yunwa. Ka wancan Jamilu din iskan yaro. Ka ji ba da aka shiga ba. Yunwa, mata da yara kuka suke yi. A wata ruwaya aka ce ganye suke ci shekara 3. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bala'i ta yawa, arewa za ta kama da wuta, ku zo mu shiga domin a samu sauƙi. Duk bai faɗa haka ba. Mutane suna ɗaukan addini da sauƙi fa. Kuna ɗaukan tauhidin da ake faɗa kawai a baki. Na rantse da Allah in dai za ka yi tauhidi da gaske wata sai ka ci ganye. Ina gaya maka, ko mun kuɗinka ko mun gatanka, na rantse da Allah wata sai ka ci ganye, sai dai ba za ka yi addinin ba. So duk halin da suka san za su saka a cikin bala'i sai sun yi. Ga manzon Allah, ga mata, ga yara ana kuka. Saboda me? Malai ce saboda yunwa. Washtaddu ala man aslama mimman lam yadkhul shi'ba. Wanda kuma bai samu ya shiga wannan anguwa na Banu Hashim ba, suka dinga narka masa azaba. Fa awthaquhum wa azumatul fitnatu wa zulzilu zilzalan shadida. Mala ya ce suka ga bala'i, Allah ya girgiza su matukan girgizawa. Wallahi ba za ka shiga aljanna ba sai an maka wani girgizawa. Ƙarya kake, ka ce za ka yi tauhidi kuma Allah ba zai maka me wannan girgiza ba, wallahi tallahi ba zai yi ba. Shi yasa Allah ya tambaye ka so ta baka ko an tadkhulu jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qabli masatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu. Gashi sai mala ya ce me wa zulzulu zilzalan. Dama Allah ya cin sabon wallahi ba za ku shiga aljanna. Yanzu kuna nufin za ku shiga aljanna ne bayan bala'i da masifa, talauci da cuta da ya zo na bayan ku bai zo muku ba, kuma yau kuna tunanin za ku shiga aljanna ne abin da ya samu sabon manzo Allah bai same ka ba? Baka ma san me kake ba. Duk wanda ga yana addini yana cin lafiya yana tumbi, ƙarya yake, ba addini yake ba. In tauhidi za ka yi, wallahi ba za ka yi tumbi ba. To ta yaya za ka yi tumbi? Ta yaya? Amma ga mutum ya sheɓe sai tumbi yake tarawa. In ka gan shi a hanya dinga shafa, wallahi ai lafiya ne, wuta za ka yi. Lafiya? Ana kafirci ana shirka a cikin ku, kai ko a jikinka har tumbi ma kake tarawa, sai tsabagen jin daɗi. To wannan ita ce sunna na Allah, sai da Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai an muku wannan zalzala din, kuma amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. To waye shi ma aka fara cin abinci ne aka koshi a musulunci? Sai fa amul fatih fa. Ko yaƙi yaƙi yawancin da suke zuwa yaƙi yaƙi zuwa akan yunwa fa.
Akan yunwa ake zuwa, wata ran akan dabino, wata sai sun dawo za su ga kifi su ɗauka su ci a kogi. Haka fa aka kawo maka addini. Amma kai yau kana tunanin kawai a to ai shikenan zai zama ka sauƙi, ba zai yi ba. To wannan bala'i ta ƙara ƙaruwa. Wa kana Abu Talib idza akhadha an-nasu madaji'ahum amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaddaji'a ala firashi hatta yara dhalika man arada ightiyalahu. Abu Talib ɗin nan fa da shi aka yi wannan abin shekara 3, amma yana ina? Wuta, arne ya mutu. Amma da shi aka wannan duk masifan nan, zalzalar nan, shi ma yana ci shekara 3. Har da kai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kwanta, Abu Talib sai ya ɗauke shi a me a wajen da yake bacci. Sai da a hakan arnin suna shigowa suna neman ina yake su me su ɗauke ransa. A hakan ba su haƙura ba. Suna aiko ‘yan daba suna shiga inda za su me za su ɗau ransa. Saka sunan yake. Shi da abin da yake faruwa yau ka dinga sawa kawai a jiya. Mu mun kada tarihi, mun riga mun san me zai faru. Har abin da ya faru ne shekara 20 mun riga mun sani. Kai ne kake ganin abu yake faruwa yake baka mamaki, kake ɗaure maka kai, kake cewa ya aka yi haka ne. A mu mun san inda za a tafi. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutane suke bacci sai Abu Talib ya aika yaransa ko wani nasa ya je kwanta a wajen da manzon Allah ya kwanta. Shi kuma sai ya ɗauko manzon Allah sai ya kwanta da shi a jikinsa, a cinyansa. Amma duk da haka Abu Talib yana wuta. Duk da haka yana wuta. Shi me hana shi musuluncin? Kar a ce laulal malamatu au izari masabbatin. Ka ji ba abin da ya hana shi guda biyu. Wai kar a zarge shi, kuma kar a zagi mai iyayensu a wajen biki a ce kai Abu Talib a sai da ya ga bala'i ya musulunta. Ai kaga wannan abin ya hana shi musulunta, Allah ya sa shi a wuta. Kai me hana ka musulunta? Uzurin naka ya kai nashi. In ya zama Abu Talib ya ji tsoron kar Allah ya kar a zage shi, kan mutanen gari su zarge shi, ya ƙi musulunci ya shiga wuta. Kai da kake tsoro kar ka rasa abin duniya, wa ya kamata shiga wuta? Kai ya kamata ka shiga, ba shi. Amma ya shiga wutan jahannama. To haka ya dinga yi. Shi yasa a cikin lamiyansa mashhura wanda yake cewa lamma ra'aytu alqauma la budda fihim wa qad qata'u kull al'ura wal wasa'ili wa qad sarafuna bil adawati wal adha wa qad tawa'u amra al adu al muzayili. Baiti duka wannan abin da ya faru duk ya faɗa a cikin wannan baiti nasa. To kaji dai Jamil, duk da wani hali da aka shiga, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bi waye, bai bi mushrikai ba, bai yadda ya shirkan da shi ba. To ku yanzu ba ku shiga halin da suka shiga ba, ba su shiga ba. Kuma na faɗa wani cewa la abin fa da ya ɓata arewa shine me yanda wai kowa siyasa ta dame shi. Ku duba kafin 2011 arewa ta shiga wannan matsalar, amma duk ranar da suka bi gobe suka fara shigar da mutane siyasan demokradiyya, shikenan arewa ta samu matsala. Amma da sai a je a zaɓin ma ba ruwanka ma waye aka ci waye ci ma. Sai da me yasa matasan lokacin suna neman na kansu, sun watsar da wani tunanin ɗan siyasa zai musu wani abu. Amma daga shigan malaman izala siyasa, arewa ta lallace. Sai zama matashi ba zai je nema kuɗi ba, yana jira wani ɗan takara za a tallaka. Wa ya fito ciyaman, wa ya fito ɗan majalisar siyasi, bangan siyasa. Shi ya fata arewa. To shi yasa ba za a dawo ba sai 'yan arewa sun fita batun wannan sha'anin siyasa, musamman masu ilimi, masu aikin yi. Ka je ka yi aikin gabanka. Daman siyasar na mutanen banza ne, na jahilai ne, ka bar je su tankayen su ma. Amma sai ya kashe zuciyar matasan gabaki ɗaya, don duk Najeriya yanzu babu sana'ar da za ka yi kai kuɗi irin me, irin siyasa. Ka je ka duba yin siyasar mana. Gwamnonin yanzu da sauransu, in ka duba tarihinsu wani kamar mabaraci yake ba. Amma yanzu ba. A ko su gwamnonin kana gansu kaga 'yan ƙauye ko? Na can Sokoto ya kake ganin su? Amadu mai aiki ba. In ka duba, ka je ka ji tarihinsu, ka je ka duba tarihin na Sokoto da na Katsina. Ka je, za ka je an ce maka ba kowa ba ne su jiya. Amma yau daga hawa fa suna motan miliyan 700, motan miliyan 300. To wannan shigan 'yan arewa siyasa sai ya ɓata musu, ya ɓata arewa, sai ya ƙara kashe zuciyar matasa. Ina yake jira za a yi bangar siyasa, ina yake jira za a yi tallatan wani a bashi mashin ko a bashi kaza. To shi ya kai halin da ake ciki ba.
Amma da 'yan arewa matasan za su yi watsi da siyasa, su kama gabansu. Ka je ka nemi sana'an, ka je ka nemi abin yin ka, ya zama ka wadata da wayannan 'yan siyasan. Su da kansu 'yan siyasan za su dawo su shiga taitayin su. Amma sun riga sun mai da ku ƴan ƙananan kaji, yaran kaji, kawai sai dai a zo a watsa, sai ku bi mai rububu, kowa ya bi. Bisa al'amari ya lalace. Sai da haka in ana so a da daɗi dai, matasa ku watsar da al'amarin siyasa. Wannan lokacin da kake ɓatawa na banga da lalata lokacinka, da ka je ka nemi wani sana'a hannu da ya fi maka. To Qurayshawa duk da haka ba su haƙura ba. Ba su haƙura ba. Bayan an fito suka ci gaba da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba su sai an ba su ya kashe. Sun kashe shi. Sai ga in kai kada ku sabu nuzul suratul kafirun, me ya faru? Kamar inda Abu Hatim ya ruwaito daga Ibn Abbas, yake cewa anna Quraishan wa'adu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yutuhu malan fa yakunu aghna rajulun bi Makkah. Qurayshawa abu ya iya suka zo samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, kai Muhammadu, kuɗi kake so? Suka ce za mu tara maka kuɗin da sai ka fi kowa kuɗi a garin Makka. Suna da hanya kala kala, dama hanyar guda biyu ne: ko a cutarwa, karya tattalin arziki, ko kuma me a maka irin ta wancan Bilkisu ko. To shine daman kawai siyasa. Na ga wasu malamai suna mitin wai ya kamata ƴan malamai su daina ansa kuɗin ƴan siyasa. Kai ka ganin zai yi? Eh, wasu daina ansa kuɗin ƴan siyasa. Suka ce manzon Allah, zo mu tara maka dukiya sai ka fi kowa dukiya a garin Makka. Wa yuzawwijuhu ma arada minan nisa'i. Dama haka ne, yana cikin fundamental nasu dama. Ka san zuciya mai tafi son zuyyina lin nasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati wal zahab wal fidda. To wannan sun riƙe wannan ka'ida. In ka zo kana da'awa sai an jarabce ka da me wayannan guda uku. Ni ina ta jiran jarabawa wannan kuɗin ne fa yazo, har yanzu bai zo. Kai wala. To ana damuna, wani ɗaukar nauyi na. Jira nake kuɗin ta zo mana. A kawo irin biliyan 10, ya kake gani? A to amma marowata ma sun kasa zuwa. Ko kuma a samu wata zallele yarinya kyakkyawa. Eh mana. In kana da islamiyya ne, kana zaune za ka ko ta fara yarinya islamiyyan ku. Ita kyakkyal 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 ce ta wucewa. Tarko aka maka. Eh, kana fadawa sai su rum da kai. Akwai wani matashi a garin Misra, yayi karatu, yana da hamasa na addini. Ya taso yana yaƙan hijabi a ƙasar Misra. Kun san me suka masa? Sai suka aika shi Faransa. Aka ce ka je ɗan ƙaro ilimi mana a Faransa. Yana zuwa suka haɗa shi da wata zaleliyar budurwa baturiya malam. Yana auro ta suka gama shi, da ya dawo sai ce hijabi matan manzon Allah ne ya zama wajibi a kansu. Sai ya wuce a masa. Mugayen mutane ne malam. In ka tsallake na kuɗi, akwai ɗin shi ɗan adam da kuɗi bai dame shi sosai ba. Shi kuma mata ne mai masifarsa. Akwai kuma wanda shi mata ba su dame shi ba, mai masifarsa kuɗi kawai ina take. To kaga an fara na kuɗi ba su sha ba, sai aka yi maka na mata. Yawa, sannan suka ce ya su tara mishi matasa a bayansa. Faqalu lahu hadha laka indana ya Muhammad. Suka ce wa kafa an shatmi alihatina. Me suke so? A daina bara'a da allolinsa, a daina zagin allolinsa in ji su. Fala tadhkuruha bisu'in. Kaka ƙara aibata su. Baka ji kullum mun rikici da wayannan ba. To kai wa'azin ka kaɗai mana, to sai ka kira wani. Ai wannan kiran wani a cewa na arne kafiri ita ce musuluncin ai. Ai in babu wannan babu addini. Sai ka ji an cewa kai addinin ka mana. Me ruwanka da wani? Dole sai ka ambace shi, dole sai ka ce kaza kaza, kai ba. To wannan shine asalin addinin. Kun ji Qurayshawa shi suka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addinin sa shi kai, ba sana shi addinin ba yanzu ba. Yanzu ba a ce kar manzon Allah ya addinin ba, amma yayi da shi da mabiyansa su kaɗai. Me Qurayshawa ba sa so? Ya daina aibata allolinsu. Yanzu mutanen da suke ɗarikar Tijjaniya, wallahi in zaka zo ɗan ɗarika kai shekara 50 da shi baka taɓa aibatan wani shehi da su'i ba, ku zuwa lafiya ko zuwa lafiya ba? Ba abin da zai maka.
Haka ɗan izala, in za ku zauna da shi baka taɓa aibatan Allahnsa, gunkinsa na demokuraɗiyya ba, ba abin da zai maka. Eh, domin na ga muku ka ɗan izala, ɗan ɗariƙa. Ɗan izala in ka ce in kana zaune ga ɗan ɗariƙa ga ɗan izala, sai ka ce ka demokuraɗiyyar Allah ya tsine mata albarka. Ka fara aibata demokuraɗiyya, wa zai fa maka magana? Ɗan izala. Allahnsa ka taɓa. Shi kuma ɗan ɗariƙa in kana maganar Shehu dama shi zai ja maka birki. Bala'in da muke ciki ba kenan. In ka san ka tashi hankalin ɗan izala ka ce demokuraɗiyya kafirci, la ilaha illallah. Zai kasa zaune, zai kasa tsaye, gabaki ɗaya ya rikice. To gunkinsa kenan. To kun ji asalin addini, sai ka kai da a yaudare ka. Ka zo kana da awanka a cikin Allah ka cika zafi da yawa, ka ɗan rage, munafiki ƙarya yake. Saboda shi ai mushriki kullum ya ji ana aibata shi, ana aibata allolinsa, wani bai iya bacci. Takura masa abin yake yi. To sai a zo a saka da wayo, malam kana zafi da yawa, kai baka bar kowa ba, ka ɗan rage, ƙarya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukiya da mata aka ce za a haɗa masa dan kawai ya daina wannan. Suka ce fa in lam taf'al fa inna nu'ridu alayka khilsatal wahida fa hiya laka wa lana fiha as-salah. Qala ma hiya? Qalu ta'budu alihatana sana Lata wal Uzza wa na'budu ilahaka sana. Suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in wannan bai yi ba to gashi a zo na ƙarshe ai sulhu. Zaka bauta Allah mu, zaka bauta wa Allah mu kwana shekara mai zuwa. Mu ma kuma shekara mai zuwa duk sai mu maulidi tare da kai, ba matsala. Kaji dabara kala kala. Domin ta duk lokacin da hasken tauhidi ya bayyana ba, to duk inda kuka sani mutane sun musu ne masu kashi. Ba sa iya bacci. Inda aka ce yau a gari akwai wanda da ke tauhidi, to na rantsa da Allah tun daga kan America, Faransa, Germany har zuwa wannan 'ya'yan nasu na nan Najeriya, wallahi ba sa iya bacci. Saboda san ƙarshen mulkin su ya zo, ƙarshen zaluncin su ya zo. To za su fita kowane hanya don su ga sun hana me, sun hana wannan da'awa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce musu me komai ba, sai ce ku ban lokaci, sai Ubangiji, sai Allah subhanahu wataala ya ban me, ya ban amsan da zan ba ku. Shine qala hatta anzura ma ya'ti min indi rabbi, ya ce ku jira sai mun ga amsan da Allah zai sauko, zai kawo. Tabi ana zaune kuwa sai ga mala'ika Jibril ya zo da gudu, suran da ba ta sauko da irin ta Qur'ani ba kaf. Kai yanzu ya kake tunanin da a ce tauhidi ba addini ba ne, abun wasa ne, inda a ce kasuwanci ne ko mulki ne, me kake tunanin za a yi? Yanzu kai ne sarki aka kawo maka wannan, a za ka ce bari a duba ko ba ya ɗan sassauci a kaza. Mala'ika ba nan kashe shi, ka decline. Allah subhanahu wataala sai saukar da aya da dumi-duminta. Farkon ayan ma bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal, ka ji fa aiki. Tabi. Kai ka san ai ba zama lafiya. Ana rikici da mutanen nan, bala'i ta yi karewa, shi kuma Allah daga zuwa sai saukar da me qul ya, ba ma ta kiran su kafirai kirikiri ba fa, sai wannan karam Allah ya ce ka ce ya ku kafirai, tabi, la a'budu ma ta'budu. Kaman kai ne yanzu a zo za a yi zaman sulhu, an tara ƴan izala da kaza, ai an taɓa haka, wani DBO ya zo ana kaza, sai ya tambaye, sai kalla DBO na ce wannan arna ne, ai ba musulmai ba ne. To me a ce? To tunda DBO ya ce wannan arna ba musulmai ba ne, kaga sulhu ta kare ko ta kare ba? Ta kare. To a goyon abin da ya haɗa arni da musulmi. Sadaka wannan shine fa rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a Makka. Mun kawo kaɗan ne don mu bayyana mutane in aka ce wai rayuwar manzon Allah a Makka. Sadu. In aka ce rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, me ake nufi? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi mushrikai ne? Ya yi addinin su don a samu shinkafa, ko don a samu tsaro, ko don a ji daɗin duniya, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta da su ne? Wannan shine a taƙaice insha Allah. Yanzu za mu buɗe layin kira ta WhatsApp wanda yake da ta'aliki da wanda yake tambaya ba ta'aliki ba.
Sai ya kira, bismillah. To shi sa musulunci babu inda aka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga shirka don samun sauƙi, ba ma shi kaɗai ba, babu wani annabi da Allah ya turo ya zo ya dace da mushrikai akan shirkansu wasu da a samu sauƙin rayuwa, wannan babu shi. Ha. Zo ɗan karkace kyamaran ya kalla nan. Karkace kyamaran ya kalla nan. Sai ka yawa ba na fitowa ko? Yawa, in akwai mai kira sai ya kira. Ba direct ba ne ai. Ba direct ba ne ko? Ba shi kaka ɗauka. Yanzu shi. In akwai mai tambaya sai ya tambaya. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.